Wai me yasa Ado Gwanja yake son yayi abin da za a dinga zagin sa ne? Bai daɗe da yin wani abu wanda aka dinga zagin sa ba, to kuma sai gashi ya ƙara yin wani, wanda kafafen yaɗa labarai musamman na Instagram suka dinga ɗora shi suna Allah wadai da abin da ya. Abin da ya ba komai bane ba sai ya yi wasa da sallah, wanda mutane da yawa suke cewa sallah ba a bar wasa ba ce ba, sallah ba a wasa da ita. Zan saka muku abin da Ado Gwanja ya yi, daga baya sai na yi magana a kai.
Allahu Akbar.
Kaga wanda ka kira ya kira ka.
To kun ga abin da Ado Gwanja ya yi, wanda a TikTok, a shafinsa na TikTok da ya ɗora, ya ɗora ne saboda a yi dariya. To maimakon mutane su yi dariya, ƙalilan ne suka yi dariya. Mutane da yawa sun zazzage shi ne, sun ɗuɗɗura masa ashar, wasu ma sun tsine masa, wasu suna ganin sa a jahili, wasu suna ganin sa kwata-kwata bai ma san me yake yi ba. A nawa ɓangaren, ni kaina ina ganin Ado Gwanja ya abin da kwata-kwata bai dace ba, saboda ba a wasa da sallah, ba a wasa da addini. Duk abin da ya shafi addini ba a wasa da shi. Mu kanmu nan masu wasa ne. To amma duk abin da ya shafi addini, duk abin da ya shafi sallah, mu ba ma wasa da shi. Bari ku da abin da mutane suka dinga faɗa da yi wannan bidiyo. Na farko, akwai wanda yake cewa ba a wasa da sallah. Akwai wanda kuma ya ce sakarai, hakan bai dace ba, ka dinga wasa da sallah. Akwai wanda ya ce kuma da sunan Allah ake wasa, za ka yi bayani. Akwai wanda ya ce kuma Ado Gwanja wannan haramun ne, bai dace ba, a kula. Mutane da yawa sun yi maganganu wanda bamu da lokacin da za mu yi ta karantawa. To amma dai abin da muke so Ado Gwanja ya gane, duk abin da ya shafi addini ba a wasa da shi, saboda addini ba abun wasa ba ne ba. Duk abin da aka sa sunan Allah, to abin da zai biyo baya ya zama girmamawa ce, ba abun wasa ba. To wannan shine kiranmu na yau.